Har zuwa 26 ga watan Juye na bara, an san an hita kangi sosai. Kuma an san bai yiwa a ce cikin wata 10 matsalar da an kai ta shekara wajen 15 ko ta 20 ma a ce sun ƙare ɗaya rana. Amma alhamdulillahi, General Tchiani da abokan tahiyar shi sun gwada muna suna kishin ƙasar. To kuma nan sai a yi musu godiya, kuma a yi musu, a roƙa musu Allah, a roƙa mu ƙasa Allah gaba ɗaya. Allah ya sa su ci nasara kakin a ce a shekara ɗaya biyu a ce Nijar ta kuma ta shiga layin ƙasashe masu faɗi a jiya cikin duniya. Don ka gani dai ko babu komi yanzu mun rabu da sojojin ƙasar waje wanda ba mu san abin sun zo yi nan ba, za su kuri waje suke nema. Allah ya raba mu da su. To kuma arzikin ƙasa ya koma ga hannun 'yan ƙasa. Duk abin da an kasan arzikin da a gare mu ya koma ga hannun ƙasa. Yanzu zancen a ba Faransa ta riƙe ko ta ba mu kaza, wannan ya ƙare. Uranium ya koma ga hannun 'yan ƙasa, man fetur ga hannun 'yan ƙasa, komai ya koma ga hannun mu. Kenan mu na kamata mu tausaya mu kanmu, mu kama mu wannan 'yan talikin, mu kama musu a samu a hidda Nijar cikin rimar da take. Tabbata abin ya yi zahi sosai kakin su zo. Akwai ci gaba sosai ko kowane fanni. In ka harkar tsaro, abin ya yi sauƙi sosai. Kuma yanzu ne ake shirin zancen maganin 'yan ta'adda. Saboda me? Saboda 'yan ta'adda wanda sun ka kawo su, masu ba su kuɗaɗen da kayan aikin Turawan ne. To Turawan kuma sun bar garin, kuma suna kingina ganin barin garin. Kenan yanzu kuma region da an ka tsara da Rasha ta kawo muna alfahari, saboda za a samu soja za su samu kayan aiki masu muhimmanci, ba wai sai an roƙa ba, a'a, an sayo su ne an kawo, za a ba su, ana ga musu kuma training, aka koya musu aikin wanda za su yi da su. Kenan in an kwan biyu ko tsuntsu ce ƙetare Nijar ana ganin shi. Da ɗan ta'adda inda ya shiga duk ana ganin shi. Duk abin da ka gani hanzarin da sojan Mali ko na Burkina sun kai akan 'yan ta'addan nan, mu ma namu sun iya haka nan. Kayan aiki suke da kuma sun same su yanzu, ana na ga musu horon su. Da nan zuwa ƴan sati 2, 3, 4, 5 kana gani komai ya canza. Duk mai ka hari ya ɓaca dan kanshi. Hausa sun ka ce in mai faɗa bai da hankali, kai mai saurare kai hankali ka awashe ka dabba, kai mai saurare ka saurara da kyau. Niger rayuwarta da bunƙasa tattalin arzikinta da zama ta ma ƙasa mai faɗi a cikin duniya sai ta zauna cikin AES da gaskiya kuma. Dan Niger ita da babbar riba cikin tahiyar AES yau. Misali kaɗan, da Mali da Burkina, ayyau su ko suna da man fetur a ƙasar su ba su ga hannunsu, mu ko shi na ga hannunmu. Duk rikicin da ka gani babu juyin mulkin da ta ma duniya hankali. Da ba san inda Niger take ba, wannan an ka ce muka sai a ce Najeriya ce. To yanzu an san inda Niger take, saboda Niger tana ɗimbin arzikin da sai kowa ya mamaki. Da ƴan Najeriya, da ƴan Benin, da ƴan Burkina, da ƴan ECOWAS sun zo, da har Turawa sun gobe da aiki Niger. Inda mun tsaya mun yi da gaskiya, mun kama mun yi da gaskiya. Kuma wannan 'yan talikin sojojin da mu kama musu, a yi da zuciya ɗaya. Shiga AES kenan shine alheri gare mu. ECOWAS bancin mulkin mallaka za a mu na Turawan ko na Ingila ko na Amerika ko na Faransa, ai ba wani abu ciki. Ba abin ta shekara 50 ana ƙungiya tattalin arziki ba a yi dan metar ɗaya ba a yi ba na kwalta. Metar ɗaya ba a yi ba na wani gidan bisa ko wani abu. Babu. Sai dai ta ce da an yi juyin mulki a ɗauki matakan da ba na gaskiya ba, a ce a rufe iyaka, a rufe bankoki, a ce wane ne. To wanga kangi shi dai shiga AES nan, kowane ɗan Nijar ya ba da kai bori ya hau. AES shi ne abin alfahari gare mu gobe. Abin da a gaba gare su shi ne kuma har da bisa yanzu ba su karkata akala ba, suna nan sun tafi tsaye, in ji Amurka, shi ne su tsaye da su tabbatar da shari'a ƙasar nan, a tabbatar da gaskiya, duk mai haƙƙi, ɗan ƙasa mai haƙƙi, a ba shi haƙƙi ne, a bunƙasa harkar tsaro ta tabbata, kuma ta riga ta tabbata, an samu rijiyar, an samu kayan aiki da Rasha, kenan za a aikatar da su. Na biyu, tattalin arziki za a yi shi, saboda zancen wani ya tashi ce zai wani daga Benin za a ba mu garin rogo, Najeriya ta ci da mu, ƙarya ce. Nijar muna da hali, muna da wuri da za mu iya ci da kanmu. Lalle kuma sojin suna da wannan tanadi. Dan kwanakin baya ma shi shugaban ƙasa ya sa hannu ga takarda wadda ya kafa wata rundunar soja tattalin arziki ta mutum 10,000 za a ɗauka su. Soja ne masu tattalin arziki, harkar gona da kiwo da wane ne da ruwa za su tanadin wannan, kuma su kiyaye arzikin da a gare mu.
Tunda in kai bututun na tafiyar mai zuwa ka sai wani sai mai an tsare shi. Duk kana da arziki duniya ga baka samu, baka da ƙarfin tsaro arzikinka da ƴan ƙasarka da abin da suke ci da abin da suke tafiya su komo, to baka da ƙasa. To kenan sun riga sun ɗauki niyya kuma suna niyya ta ƙwarai duk kowane fanni. Hausa ke cewa abu biyar ne, addini ma matsayi biyar ne. To haka su ma sun ɗauki matsayi biyar bisa ga zancen harkar tsaro da lahiyar ƴan ƙasa da tattalin arzikinsu, harkar ilimi, harkar kasuwanci, harkar likita, harkar boko, kowane fanni cikin shi da tattalin arziki. Tunda dole sai sun kawo mana kuɗi wani kanmu, dole ne wannan, babu wanda za a yi. Tunda yanzu ba da Mali da Burkina Nijar sun bar ba Faransa ajiyar kayansu na kuɗaɗe. Kowanne ɗauki kuɗin shi aljihu ne ke sa ya maida cikin trésor kin garin shi ya riƙe kaya ne. Da ko Faransa in ka samu shekarar kun ga an ba a Niger wajen miliyan 400 na dolar ko miliyar 240 da wani abu ne. To inda da ne Faransa a kai ma kuɗin sai ta ba mu miliyar 120 ciki ta riƙe wancan 120. Sai masha Allah. To wannan magana ta ƙare. Ta ƙare mun. Babu da za a yi, dole za a buga muna kuɗaɗe na kanmu na AES. Kuma shi ne mafita gare mu fa. Dan bai yiwuwa shekara nawa uranium shekara 50 ana gina shi. Wa ya ci wani albarka ciki? Ba dai ƙasar Nijar ba. In ma miliyar 80 an kace za a ba mu ga shekara ciki, sai ka iske 40 kadai za mu gani. Wancan suna ga hannun Faransa sai masha Allah. Su ko Faransa suna cin riba miliyar 3,000, 5,000 kan uranium kin duk shekara. To wannan magana duk ta ƙare. Shi ne kaji duk furjin da ake a kama Nijar har a tarwatsa Nijar. To ƴan Nijar duka kowane in kun ka hito, kowane jiha ka hito, daga Ayor har Gingimi, daga Gaya har Iferouane, mu tsaya da zuciya ɗaya mu kama ma ƴan talikan nan, sojojin gar sun kai da mu ciwon nan ƙangi, mu kama musu, Allah ya kare mu duk gaba ɗaya. Nijar ta samu zan ƙasar da gobe in an ka ci za a zama taron duniya sai an ce a Nijar me kike, me ya nuhinki, dan a saba a aiki da shi, a samu aiki da shi. Dan in wanda bai da tattalin arziki, bai da ƙarfin soja, bai da magana cikin duniya, bai da shi. Kenan mu mai da hankali ƙasarmu, mu kama duk fannin da ka gani na ce maka biyar kin nan duk sun za su har shari'a da komi da lakwal da likita da tsaro da tattalin arziki duk za a tara su, za su bunƙasa. Mun ƙara sayan garin rogo da ƙasar wani, mun ƙara sayan wani dunduwan dankali da ƙasar wani, wani ce ci da mu da masara ƙarya, muna yin kan masara mu ci da kanmu. Suna da nuhi guri na ƙware sojojin nan. Kowane ya hatara, duk 'yan ƙasa mu kama musu.